Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Baki. Bayan tafiyar Ahmad ne Minal ta jingina da kujera saboda baccin da ta ji yana son ɗaukar ta, yayin da Aisha ke danna remote tana canja channel. Anti Minal, Aisha ta kira sunanta. Buɗe idonta ta yi, ta kalle ta ce, "Ya aka yi ne, Aisha?" Aisha ce ta ce, "Anti, Zee World nake nema amma ban samu ba. Akwai series ɗin da nake son na kalla ne." Minal ta ce, "Ayya, last week sub ɗin ya ƙare. Ni kuma da yake kallon ba wani damu na yayi ba, shi yasa ban yi wa yaya Ahmad magana ba. Sai dai ki je can ɓangaren sa ki kalla." Cikin zaro ido Aisha ta ce, "Rufa min asiri anti, so kike yi ya ce bana mai da hankali a karatu sai dai a kallon series? Gwara ma ki zo mu je tare, na san ke babu abin da zai ce miki." Murmushi Minal ta yi ganin yadda Aisha ta nuna tsoron ta fili. Cikin tsokana ta ce, "Yanzu ya za a yi kenan, dan ni kan bacci nake ji. Ki je ki kalla, babu abin da zai ce miki." Marar cewa Aisha ta yi ta ce, "Please Aunty Minal, ki zo mu je. Ba na son na yi missing ɗin wannan episode ɗin." Dariya Minal ta yi tare da miƙewa ta ce, "Tashi mu je, idan kuma ya koro mu duka shi kenan." Dariya ita ma Aishan ta yi jin abin da Minal ɗin ta faɗa mata. Suna zuwa falon Minal ta yi knocking. "Yes, come in," abin da ya Ahmad ya faɗa kenan. Shiga cikin falon suka yi, suka same shi zaune akan 3 seater yana danna laptop. Bin su yayi da kallo yana tunanin abin da ya shigo da su ɓangaren sa, alhalin bai jima da fita daga nasu ɓangaren ba. Kujerar da yake zaune Minal ta je ta zauna, yayin da Aisha ta zauna a two seater. "Sannu da aiki," Minal ta faɗa a hankali. Daga mata kai yayi ba tare da yayi magana ba. Minal ta ce, "Aisha, je ki ɗauko min remote akan receiver." Tashi Aisha ta yi ta je ta ɗauko mata remote ɗin ta miƙa mata. Sai a lokacin Ahmad ya maida kallonsa gurin Minal ya ce, "Wai me za ku kalla ne?" Minal ce ta bashi amsa kai tsaye da cewa, "Wani series ne za mu kalla a Zee World." Ya ce, "Na ɓangaren ki me ya same shi?" Minal ta ce, "Sub ɗina ne ya ƙare." Ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya ci gaba da danna laptop ɗin da yake yi. Minal kuwa tunda ta canja channel ɗin ta maida hankalinta akan fim ɗin, saboda ita kanta fim ɗin ya fara yi mata kyau. Sai dai baccin da yake son fin ƙarfinta ne ya sa ta limshe idanuwanta. Ƙanshin turaren da Ahmad ya saka ya fara hawar mata kai, wanda lokaci ɗaya ta ci tashin zuciya. Ba tare da ɓata lokaci ba Minal ta ji amai na neman kuɓuce mata, wanda hakan ya sa ta tashi da gudu ta nufi ɓangarenta. Ahmad, wanda a daidai lokacin shi ma ya ɗago ya kalle ta, ganin yadda ta tafi da gudu tana yunƙurin amai. Shiru ya yi mata yana tunanin menene yake damunta kafin ya kashe laptop ɗin nasa ya nufi ɓangarenta. Ita kanta Aisha tun bayan fitar Minal ta ji kallon ya fice mata a rai. Kashe TV ta yi ta nufi ɓangaren Minal ta zauna a falo, wanda take jiyo aman da Minal ɗin take faman sheƙawa. Tana son shiga cikin bedroom ɗin, tana tsoron kar yaya Ahmad ya yi mata faɗa akan shigowarta ganin yana ciki. Hakan yasa ta ci gaba da zama a falon tana jiran fitowar ya Ahmad ɗin. Ahmad kuwa tsayawa yayi a bakin ban ɗakin ya rungume hannuwansa a ƙirjinsa yana kallon yadda take faman amai kamar wacce za ta amayar da kayan cikinta. A lokacin wani tausayinta ne ya kama shi saboda yadda ya ga tana shan wahala. Abin da tunaninsa ya kawo masa shine tabbas Minal ba ta da lafiya, ganin sau biyu kenan tana yin amai a gabansa. Wanda da farko ya ɗauka ita ce ta ƙaƙaro aman da kanta don ta kaucewa abin da yake da buƙata. Amma yanzu zuciyarsa na sanar da shi akwai abin da yake damunta wanda yake sabbaba mata yin amai. Idan ya yi duba da ɗazun yadda ya je gidan mami take ƙara gargaɗinsa akan ya kula da Minal, ya san cewa lallai Minal ba ta da lafiya. Wanda ya yi tunanin cewa ita ce ta faɗa wa mami rashin lafiyar tata, ko kuma ita mamin ce ta fahimci hakan. To idan ko haka ne, me yasa Minal ɗin bata sanar da shi abin da yake damunta ba, alhali a yanzu ya fi kusanci da ita kan kowa? Tambayar da Ahmad ya yi wa kansa kenan. Zuciyarsa ce ta yi saurin bashi amsa da cewa maybe ciwon bata ɗauke shi da serious ba ne a gurinta, ko kuma bata da niyyar sanar maka shi yasa bata faɗa makan ba. Tunaninsa ne ya katse lokacin da ya ji Minal ta kunna famfon ruwa na tsiyaya. Wanke fuskar ta yi da bakinta kafin ta fara mai da numfashi a hankali. Juyawar da za ta yi ne ta ga Ahmad a tsaye a bakin banɗakin. Haɗa ido suka yi kafin Minal ta yi saurin kauda idonta daga kallonsa. Ahmad kuwa har lokacin kallonta yake yi kafin ya matsa daga bakin banɗakin ya dawo cikin bedroom ɗin. Ganin ya matsa ne ya sa Minal fitowa daga banɗakin ta zo ta zauna akan gadonta. Dukkaninsu shiru suka yi, babu mai magana a cikinsu, kafin Ahmad ya kawo da shirin da cewa, "Menene ya same ki da kike fama da wannan aman?"
Dagowa ta yi ta kalle shi kafin ta sunkuyar da kanta ƙasa ba tare da ta iya amsa masa tambayar da ya yi mata ba. Idan har za ta iya fitowa ta faɗa masa gaskiyar amsar tambayar da ya yi mata, to da ta fito ta sanar da shi cewa turaren da ya fesa ne ya sa ta tashin zuciya, wanda shi ne ya janyo mata wannan aman da ta galabaita. Sai dai ta san sanar da shi bai da wani amfani, tunda in har ta faɗa masa wani rikicin ne zai neme ta da shi, ya yi zargin ko ta raina turaren da yake fesawa ne da har zai sa ta tashin zuciya. Ahmad ne ya katse mata tunaninta da cewa, "Da ke fa nake magana." A hankali ta amsa masa da cewa, "Ni ma ban san dalilin yin aman nawa ba." Tsira mata ido yayi yana son tabbatar da gaskiyar abin da take faɗa masa. Sai dai zuciyarsa ta kasa amincewa da abin da Minal ɗin ta faɗa masa akan cewa wai bata san dalilin yin aman nata ba. Dai in bai manta ba, lokacin da suka samu saɓanin nan take sanar da shi cewa in dai har ya kusance ta za ta yi amai. A lokacin ne kuma ta sanar da shi cewa ba ta da lafiya. To idan haka ne kenan ta san dalilin da yake janyo mata aman, tunda har ran nan ta sanar da shi hakan. Abin da zuciyarsa ke faɗa masa kenan. Yace, "Kina nufin haka kawai aman yake zuwar miki ba tare da wani dalili ba? To idan ko haka ne ya zama dole ki je ki ga likita, ko ni na kai ki dan a duba lafiyarki." Saurin kallonsa ta yi jin asirinta zai tono, don idan suka je asibiti tare da shi dole ne a sanar da shi cikin da take ɗauke da shi na tsawon watanni wanda bata sanar da shi ba, wanda ta san ba ƙaramin saɓani za su samu akan hakan ba. Ta san cikin biyu dole ne a yi ɗaya akan matakin da Ahmad zai ɗauka a kanta, ko dai ya nuna cewa bai yi murna da cikin da ta samu da shi ba, wanda ga har an kwashi watanni bai sani ba, ko kuma ya nuna jin haushinsa akan me yasa bata sanar da shi ba tana ɗauke da cikinsa, wanda zai iya tunanin bata ɗauke shi da muhimmanci ba ne shi yasa bata iya faɗa masa ba har sai da suka zo asibiti aka faɗa masa, wanda cikin gashi nan ya ɗauki watanni. Kuma dai me zai je ya dawo, ba ta ganin wannan shine lokacin da ya kamata ta faɗa wa Ahmad tana ɗauke da bebinsa. Ta fi so ya ga cikin da kansa, ta ga matakin da zai ɗauka. Sannan a lokacin ne take son ya gane cewa ita Allah ya nufa za ta fara haifa masa bebi, duk kuwa da ba ita bace zaɓinsa, sannan kuma wacce bai tunanin zai so ta kamar yadda yake faɗa mata a kowane lokaci. Ahmad ne cikin takaici ya ce, "Wai wani irin iskanci ne wannan? Ina miki magana sai ki yi min shiru kamar wacce ta samu lalurar ji." Minal ce ta ce, "Ina jin overload ɗin abincin da na yi ne shine ya ja min wannan aman." Taɓe baki ya yi, ya jefa mata wani kallo saboda bai yarda abin da ta faɗa masa ba. Ya san abin da ta faɗa ba gaskiya ba ne, amma ganin ba ta son faɗa masa abin da yake damunta yasa ya ce, "Sorry, nan gaba sai ki dinga kula da yadda zaki dinga cin abu daidai cikin ki. Ɗazun nan fa ki ga yadda kika dinga cin dambun nan kamar wacce ta wani bata ci komai ba. Ina fatan zaki kiyaye." Yana gama faɗar haka ya juya ya fita daga ɗakin ba tare da ya jira jin amsar da zata bashi ba. Yana fitowa ya tarar da Aisha zaune akan kujera ta yi tagumi tana kallon bedroom ɗin. Sai da ya watsa mata harara kafin ya ɗora da cewa, "Ke kuma lafiya kika zauna kika yi tagumi kamar wacce aka aiko wa da saƙon mutuwa?" Saurin cire hannunta ta yi daga tagumin da ta yi don ta san idan ba haka ba yanzu nan zai rufe ta da faɗansa. Raro Aisha ta yi da ido kamar wacce ke shirin yin kuka, ta ce, "Babu komai yaya. Anti Minal nake ta tunani saboda ina jiyo aman da take yi, na san ta wahala, shine tausayinta ya kama ni." Binta kawai yayi da kallo dan ya san har zuciyarta abin da ta faɗa haka yake, ya kuma san yadda Aisha ke san Minal, wacce tun kafin ya aure ta suke shiri. Ya san idan ya ce zai mata faɗa za ta iya yi masa kuka don alamunta sun nuna hakan. Abin da ya fi shine ya yi mata magana a hankali, dan in ba haka ba kuka za ta saka masa, wanda hakan zai iya sawa ya hukunta ta. Ya ce, "Yanzu menene abin sanyin kuka don kin jiyo aman da take yi? Saboda ke kuka baya miki wahala, ba gashi aman ya tsaya ba, ta ce abincin da ta ci ɗazu ne ya janyo mata aman." Aisha ta ce, "Allah sarki, Allah ya sauwaƙe, tana ban ɗakin ne ko ta yi bacci?" Sai da ya watsa mata wani kallo kafin ya ɗora da cewa, "You are very stupid. Ɗakin baƙonki ne, ki shiga ki gani mana, amma kin tsaya kina tambaya ta." Wuf Aisha ta miƙe ta kama kunnenta alamun ban haƙuri ta ce, "Sorry my blood brother." Murmushi ne ya sabace a fuskarsa ya ja kunnenta a hankali ya ce, "Kin raina ni ko?" Yar ƙara Aisha ta yi ta ce, "Sorry ya Ahmad." Sakin kunnenta yayi cikin wasa ya ce, "Na ga wuyanki ya fara kauri, wai ke kin kusa gama secondary school ko? Zan daidaita miki zaman ki ne yarinya." Tafiya Aisha ta fara yi kafin ta jiyo ta ce, "Wace ne in raina wanda nake bi? Sai dai ka san dole ne wata rana mu dinga yin faɗan sako da sako tunda dai kai nake bi." Da sauri Ahmad ya bi ta kamar zai kamo ta. Aisha ta ruga a guje tana dariya ta nufi bedroom ɗin Minal. Shi ma Ahmad ɗin murmushi yayi ya nufi nasa ɓangaren. Lokacin da Aisha ta shiga ɗakin Minal, samun ta tayi ta jingina da filo, da sauri ta ƙarasa kusa da ita ta zauna. Cikin tausayawa Aisha ta ce, "Sannu Anti Minal, tun ɗazu nake zama a falo ina jiran yaya Ahmad ya fito in shigo in duba ki. Da na yi niyyar shigowa lokacin da yake ciki, sai na ji tsoron kar ya yi min faɗa shi yasa ban shigo ba. Allah ya ƙara sauƙi.
Ko mu je asibiti ne a baki magani kar aman ya ƙara dawo miki? Murmushin jin daɗi Minal ta yi ganin yadda Aisha ke nuna kulawarta a gare ta, ba kamar yayanta ba da wani lokacin bai damu da damuwarta ba. Amin Aisha, ai aman ya tsaya, na ji sauƙi sosai, ba sai mun je asibitin ba, Minal ta faɗa. Ganin yadda Aisha ta bi ta damu ya sa Minal ta fara janta da hira. Tashi Aisha ta yi, Minal ma ta tashi ta watsa ruwa. Saboda aman da ta yi duk jikinta ya saki. Bayan ta fito ne ta ɗauki kayan baccinta masu kauri ta saka kafin ta je gaban madubi ta fesa turare. Rage hasken ɗakin ta yi, kana ta zo ta kwanta. Har bacci ya fara ɗaukar ta ta ji ƙarar wayarta. Ta sa hannu akan side drawer da niyyar kashewa. Ganin yaya Ahmad ne ke kiranta ya sa ta fara tunanin kiranta da yake yi a wannan lokacin. Kara wayar ta yi a kunne tare da yin sallama. Amsa mata sallamar yayi kafin ya ɗaura da cewa, "Me kike yi a yanzu?" "Na kwanta ne," Minal ta bashi amsa. "Okay, ki taso ki zo ɓangare na ki kwanta," Ahmad ɗin ya faɗa. Dan jim ta yi kafin ta juya ɓangaren da Aisha ke kwance tana faman bacci. Ta ƙara rage muryarta ta ce, "Ya Ahmad, ka manta Aisha ta zo ne muna tare da ita, bai dace in bari ta kwana ita kaɗai ba." Katse ta yayi cike da takaicin abin da take faɗa masa ya ce, "Wace banzar magana kike faɗa min? Aisha yarinya ce da zaki ce bai kamata a bar ta kwana ita kaɗai ba? Ko so kike yi ta yi zargin mun samu saɓani da ke ne shi yasa baki je ɓangare na kin kwana ba?" Cikin marere cewa Minal ta ce, "Please ya Ahmad, ka bari in kwana a nan." Cikin hassala Ahmad ya katse ta da cewa, "Look Minal, ba wai shawara nake nema a gurinki ba, umarni nake baki. Na baki nan da minti 5, idan ba haka ba da kaina zan zo na ɗauke ki." Bai jira abin da za ta faɗa ba ya kashe wayarsa. Jiya sanyaye Minal ta miƙe ta ɗauki hijab ta zira, sannan ta saka flat shoe ta nufi ɓangaren Ahmad. Sanda ta isa ɗakin samunsa ta ya fito daga wanka yana goge ruwan jikinsa da towel ɗin da ke hannunsa. Sai da ya jefa mata wani irin kallo kafin ya ɗaura da cewa, "Sai yanzu kika ga damar zuwa? Saboda ke baki da wayo zaki ce wai na barki ki kwana da Aisha saboda kina so ta ɗauka ko mun samu saɓani ne ko ta je ta gaya wa mami. Ko da yake na lura da ke kin fi so in yi abin da mami za ta kira ni ta yi ta min faɗa a kanki." Ita dai Minal shiru ta yi masa bata ce komai ba don ta san neman magana kawai yake yi da ita. Jira yake yi ta bashi amsar maganarsa ya ce ta raina shi ko kuma ta masa rashin kunya. Gara kawai ta yi shiru don shi zai fi zama alkhairi a gare ta. Watsa mata harara yayi ganin ta masa shiru ya ce, "Wato ga mahaukaci yana magana shine zaki min shiru ko? Ka yi haƙuri." Abin da Minal ta faɗa kenan ta nufi kan gadon ta kwanta. Bai yi mamakin haƙurin da ta bashi ba, ba tare da ta bashi amsar maganar da ya mata ba, don ya san idan muskilancinta ya motsa da jin kanta haka take masa. Hakan yasa ya yi shiru bai sake ce mata komai ba, sai da ya gama shirya kansa da kayan bacci sannan ya fesa turare kafin ya hau gadon. Minal wacce idon ta yake a lumshe kamar mai jin bacci ta ji Ahmad ya kwanta a kusa da ita. Ganin idonta a lumshe ya sa ya ƙura mata idanuwansa, wani irin kyau ya ga ta yi masa wanda har ya kasa kau da idanuwansa daga kallonta. Bai san lokacin da ya ɗauki hannunsa ba ya shafi fuskarta. Hannunsa ya kai ya zare mata hijabin da ke jikinta. Gaban Minal ne ya fara faɗuwa, ganin inda Ahmad ya fara dosa, wanda yanzu babu abin da take fargaba sama da shi, saboda tunanin wayar da za ta iya sha, saboda wannan laulayin da take fama da shi. Idonsa ne ya sauka akan gashinta wanda ya sha gyara sai faman ƙamshi yake yi. Shafa kan ya fara yi yana limshe ido saboda yadda gashin yake masa taushi. Janyo ta yi jikinsa tare da sakar mata kiss a goshinta. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa, wanda ita kanta ta san Ahmad zai iya jiyo yadda zuciyarta take bugawa da sauri. Abubuwan da Ahmad ya fara yi mata ne yasa ta saddakar da cewa dole ta yi haƙuri da abin da Ahmad ɗin yake mata don gudun saɓanin da za su iya samu akan haka, wanda ta san ita ce za ta fi shan wahala akan fushinsa. Ya zamar mata dole ta yi haƙuri da Ahmad ko don ta goge laifin da ta yi masa a kwanakin baya. Buɗe idonta ta yi ta kalle shi wanda hawaye suka taru a cikinsa. Ta kalli Ahmad ɗin wanda shi ma ya ƙura mata idanu yana son fahimtar yanayinta. Ganin yadda ya kafe ta da idonsa ne ya sa ta yi saurin rufe idanuwan nata. Sai a lokacin ne Ahmad ya tabbatar da cewa Minal ashe ba bacci take yi ba. Bai ce mata komai ba, ya ci gaba da yin abin da yake so. Ita dai Minal tana jin dukkan abin da yake yi, amma ba ta da kuzarin da za ta iya bashi goyon baya saboda fargabar da ta dabaibaye mata zuciyarta. In ban da addu'a babu abin da take yi a ranta akan Allah ya sa amai kar ya zo mata ko kuma ta kasa jurewa buƙatar Ahmad din saboda yanayin jikinta. Ita dai Minal bata san lokacin da Ahmad ya ƙyale ta ba saboda baccin da ya ɗauke ta. Shi kansa Ahmad mamakin baccin da ya ɗauki Minal ɗin yake yi, wanda ya alakanta hakan ne da ko aman da ta yi ne yasa jikinta yayi sanyi. Tashinta da Ahmad yayi ne lokacin sallar asuba, ya ce ta tashi ta shiga ta yi wanka, lokacin sallah ya kusa. Buɗe idonta ta yi da ƙyar saboda baccin da ke cinta, da ƙyar Minal ta samu ta miƙe saboda yadda baccin bai sake ta ba. Sai ta shiga ban ɗakinsa ta yi wanka kafin ta ɗauro alwala saboda kiran sallah da ta ji ana yi a masallaci. Ko da ta idar da sallar fitowa ta yi ta nufi ɓangaren ta, kan gadon ta nufa ta tashi Aisha ta je ta yi sallah.
Bata jira Aisha ta idar da sallar ba, ta hau kan gadon ta kwanta saboda yadda take jin bacci a idanuwanta. Ko da ta tashi, tararwa ta yi Aisha ta haɗa musu breakfast. Ranar ma tare suka yi girkin lunch da dinner, suna taɓa hirarsu. A kwana biyun da Aisha ta yi wa Minal, ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba, wanda har take jin dama za ta ci gaba da zama a gidan nan. Lokacin da Aisha za ta tafi, ba ƙaramin kyauta ta yi mata ba, wanda sai da ta ga Minal ɗin ranta ya ɓaci sannan ta karɓa tana mata godiya. Har wajen motar Ahmad ta raka Aisha, kasancewar shi ne zai mai da ita gida. Sai da ta ga Ahmad ya ja motar, ta ɗaga wa Aisha hannu kafin ta koma ciki. Ranar haka Minal ta ji gidan ya mata wani iri saboda rashin Aisha. Haka dai lokaci ya ci gaba da tafiya, wanda har cikin Minal ya kai kusan wata 5. Har zuwa lokacin kuma cikin Minal ɗin bai fito ba, sai dai cikowar da ta yi da kuma hasken da jikinta ya ƙara yi. Minal ba ta da sauran wata matsala sai rainon cikinta da kuma zuwa wajen aikinta, wanda ta fara tunanin ɗaukar hutu saboda ta samu lokacin kanta. A lokacin Minal har ta fara zuwa awo saboda shawarar da likita ya bata akan ta fara zuwa ɗin. Tana yawan zuwa asibiti saboda tabbatar da lafiyar abin da take ɗauke da shi da kuma yin check-up akan matsalar zuciyarta, don har yanzu hankalinta bai gama kwanciya ba akan ciwon zuciyar da likita ya sanar mata da cewa zuciyarta ce ta kusa kamuwa da ciwo. Yanzu Minal babu abin da yake damunta, don har rashin lafiyar da take yi ma duk ta daina, sai abin da ba za a rasa ba. Yanzu babu abin da yake sanya ta nishaɗi sai in ta ji cikin nata na mata motsi, wanda likita ya tabbatar mata da cewa bebin na cikin ƙoshin lafiya. Sai ta ɗora hannu akan cikin nata tana shafawa tana sakin murmushi. Ranar wata Lahadi tana zaune, Yaya Aliyu ya kira ta a waya akan gasu nan zuwa shi da matarsa. Tunda Minal ta ji haka, ta tashi ta ɗaura musu lafiyayyen girki. Ba ɗauki awa ɗaya ba sai gasu sun ƙaraso gidan. Tana jin knocking, tashi da sauri ta nufi ƙofar don ta san su ne suka ƙaraso. Buɗe musu ƙofar ta yi suka shigo tare da rungume Anta Aisha. Cike da wasa Yaya Aliyu ya watsa mata hararar wasa ya ce, "Wato yanzu Aisha kika sani, ni kin ajiye ni a gefe ko? Shine zaki yi hugging ɗinta ita kaɗai ko?" Dariya Minal ta yi ta ƙaraso da sauri da niyyar hugging ɗinsa tana cewa, "Tuba nake yi yayana na kaina." Sai da ya bari ta ƙaraso gurinsa daidai za ta yi hugging ɗinsa ya matsa yana mata dariya. Shagwaɓe fuska ta yi tana faɗin, "Kai yaya, shine zaka baɗa min ƙasa a ido ko? Ba na baka haƙuri ba?" Murmushi yayi ya ce, "Ramawa ai na yi nema." Cikin wasa Minal ta tamke fuska kamar ta yi fushi ta fara tafiya. Ganin haka yasa Yaya Aliyu yin dariya tare da riƙo hannunta yana cewa, "A yi min haƙuri Barista Minal." Dariya suka yi kafin suka je suka zauna. Gaisawa suka yi kafin Minal ta tashi ta ɗauko musu abinci a cikin warmer da kuma drinks. Hira suke yi cikin nishaɗi da walwala. Yaya Aliyu ne ya ce ta kira Ahmad su gaisa idan yana nan. Tashi ta yi ta nufi ɓangaren sa. Ta gan shi a kwance a falo yana bacci. Tsayawa ta yi tana kallon yadda yake baccin cikin kwanciyar hankali. Tunani ta fara yi akan ta tashe shi ne ko ta ƙyale shi saboda ganin yadda baccin yake masa daɗi. Tun sanda Minal ta shigo ɗakin sa Ahmad ya tashi saboda takun tafiyarta da ya ji, sai dai ba lallai ka gane hakan ba saboda yadda idonsa suke a rufe. Juyawa ta yi da niyyar barin falon, ta ji ya ce, "Ya aka yi ne Minal?" Saurin juyowa ta yi ta ga ya ƙara rufe idonsa kamar ba shi ne ya yi magana ba. Ƙarasowa ta yi cikin takunta na nutsuwa ta isa gurin shi ta zauna kusa da shi, a hankali ta kira sunansa. Ya amsa mata idonsa a rufe. Sanin ba buɗe idonsa zai yi ba yasa ta ɗora da cewa, "Siyaya Aliyu ne suka zo shi da Anta Aisha, shine ya ce in kira ka ku gaisa." Buɗe idonsa yayi a hankali ya ce, "Okay, gani nan zuwa." Tashi ta yi ta koma ɓangaren ta suka ci gaba da hira. Bayan fitar ta ne ya tashi ya shiga ban ɗaki ya wanke fuskarsa da bakinsa ya canja shigarsa kafin ya nufi ɓangaren Minal. Sallama ya yi musu kafin ya ƙarasa ya miƙa wa Yaya Aliyu hannu suka yi musabaha ɗauke da murmushi akan fuskarsa. Amsa masa sallamar Minal ta yi kafin suka gaisa da Anta Aisha. Zama ya yi suka taɓa hira da Yaya Aliyu kafin ya tashi ya yi musu sallama akan cewa zai fita unguwa. Su Yaya Aliyu kam sun ɗan jima a gidan kafin suka yi mata sallama suka tafi. Da daddare suna ɗakin Ahmad suna kwance a kan gado. Ahmad ne ya janyo ta jikinsa yana shafa fuskarta a hankali. Sako da hannunsa yayi a hankali yana shafa cikinta. Taurin da ya ji cikinta yayi ne da kuma motsin da ya ji ya sa ya dakata da shafawar. Ƙara ɗora hannunsa yayi akan cikin nata ya fara latsa cikin. Jin yadda cikin yayi masa tauri ya sa ya kafe Minal da ido. Gaban Minal kuwa in banda faɗuwa babu abin da yake yi saboda tsoron da ya kama ta a lokacin. Ta san kallon da Ahmad yake mata na tuhuma ne, ganin yadda ya tsira mata ido. Ganin irin kallon da yake mata ya sa ta yi saurin kauda idanuwanta daga kallonsa saboda yadda idonsa ke neman sakar mata da kasala. "Me yake damunki?" Tambayar da Ahmad ya watso wa Minal kenan. Amsa masa ta yi da cewa, "Babu abin da yake damuna, lafiya ta ƙalau." Sai da ya watsa mata wani kallo kafin ya ɗora da cewa, "Minal, kin san ciwon jikinki kuwa?
Kin ji yadda cikin ki yayi wani irin tauri, ga motsi da nake ji a ciki, amma ki ce min wai lafiyar ki kalau? Shiru Minal ta yi tana tunanin amsar da za ta ba wa Ahmad wanda zai sa yarda da abin da za ta faɗa masa ba tare da yayi kokonto akan abin da za ta faɗa ɗin ba. Minal ce ta kalle shi ta ce, "Infection ne yake damuna wanda shine ya sa min wannan sign ɗin. Na je na ga likita kuma ya bani magunguna." "Infection fa kika ce?" ya faɗa da alamar tantama a fuskarsa. Ganin yadda ya mata magana, ta san ba wai ya yarda da abin da ta faɗa masa bane. Hakan yasa ta sakar masa ƙayataccen murmushi tare da confidence ta ce, "Doctor ya ce infection ne yake damuna, shi yasa ciki na yake min tauri da kuma motsi a ciki. Ya ce idan ina shan maganin akan ƙa'ida zan samu sauƙi." Wannan karan ya yarda da abin da ta faɗa masa, amma wani ɓangare na zuciyarsa yana jinjina infection ɗin da ta ce wanda har ya sa cikin ta yi mata tauri da kuma motsin da yake ji a cikin nata. "Ki dage da shan magani, ki kuma yi avoiding dukkan wani abu da zai ƙara miki causing ɗin wata matsalar, dan kin ga infection yana da matsaloli sosai a jikin mutum." "Zan kiyaye insha Allah," Minal ta faɗa. "Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "Amin ya Allah." Tun daga nan Ahmad bai ƙara wata magana ba, sai ma juyawa da ya ɗaya ɓarin ya kwanta. Ganin ya kwanta ya sa Minal ta saki ƙaramar ajiyar zuciya. Ganin yadda ta samu ta kuɓuta daga tarkon Ahmad ba tare da ya gane me matsalar abin da ya sa cikin nata yi tauri da kuma motsin da yake ji ba. Zuciyarta ta fara ayyana mata cewa wannan hukuncin da ta ɗauka na ɓoyewa Ahmad cikinta bata kyauta ba. Ganin shine mahaifin yaron. Yayin da wata zuciyar ke faɗa mata cewa hakan da ta faɗa wa Ahmad shine daidai. Ganin za ta sa kanta a tunani yasa ita ma kawai ta kwanta bacci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi